A ƙarshe, Imam Ahlus Sunna Sheikh Abdulwahab Kano ya yi tsokaci game da fitintunu guda uku da ake ta cece kuce a kansu: Masallacin Bin Uthman, rikicin iyalan Sheikh Awwal Albani Zaria, da kuma cece kuce kan Quran Festival. Waɗannan batutuwa duka malam ya tsokaci a kansu a cikin wannan bidiyon.
Kafin mu fara, wasu kalmomi nake son ma yawa nasiha, ba wai gaskiya abun ko rashin gaskiyansa ba. Kuma sha'anin Allah yana da wahala. Mutum zai riyawa cewa ga abin da yake sa rai a tashin kiyama, ayyukan da ya yi da tunanin da yake da shi, shi zai itar da abin da ya yi ba shi ba ne. Shi ya fi hadari. Shi ya fi hadari abin da kake sa rai, abin da kake tsammani shi zakatar yadda Allah shiga aljanna ga yadda ka kai shi ka da shi sabanin abin da kake tsammani. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi da dare ina sallah, ko kai ke yi zuciyarsa yana fasa. Wata rana ya ce Abdullahi Masudi karanta masa Qur'ani. Ina karanta, yana zama akan mimbari. Ruwaya Abu Dauda, ya ruwaya Umdat Lakam. Da aka kai cewa Allah yana cewa za a zo da al'umman da suka wuce da shi da shaidansu, kuma in an kawo al'umma kai yaya za ka yi ka shaidan, kai ne shaidansu. Wala manzo Allah ya sa kuka gaba saboda ya san Allah, ya san menene Allah. Yanzu suna ya zama jambaki da wani muna da makiya kasa. Shi ka ga mutum yana so izage ahli sunna, makiyan bam san shi ba, shi ya tada wani magana da yake da alaka da siyasa da zuba da mutunci malaman sunna, shi ya fara magana kaɗan, shi ka ce matasa ahli sunna sun ɗauka su ta fada abin da suka gani dama. Su suke da fasaha, suke iya zagi, suke iya cin mutunci, kuma mafiya masu makiya suke tar da abu. Abu uku yake yawo yanzu da an bi doka Allah ba shayin su ba. Domin Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Akwai zancen za a yi sauka Qur'ani, ba na son shiga yayi ko bai yi ba ko me yi ba, akwai lokacinsa. Akwai zance dan mu yana cikin kabari, Mal Albani, yadda ya hidima wannan musulunci, abin da ya shafi na iyalinsa yanzu ko cici ne, ko cici ne dan cici zai toshe ma Albani, ba zai so mangana Albani gida Albani fita ba. An ci wannan mangana. Ana da ilimin kwamfuta, ai ƙoƙari a kashe wannan abubuwan mana, ku nuna masa soyayya, shi ku shiga ciki ku gyara. Duk wurin da za a iya kashe wannan magana kashe shi mana, amma shi lokacin ake yadawa, duk ake yadawa, ake yadawa, ake fito da sirrin gida ake so a yi. Lokacin da ban Jafar bai duniya, an so a yi nan, an hawwala munafikai da wanda suke jinjina kansu wuce suna son Jafar, ba san dama ba. Da wasu almajiran mu ake amfani da su, wasu Jafar bai san su ba, sunan su ma bai san su, ko kai da su ba yayin shi ma Jafar bai ma san sunayen su ba. Suka hawwala, aka yi bala'i. A sai kawai a tosaya ma Mal Albani, domin duk abin da aka saki za a iya janyewa, amma wallahi ya da shi da ake yi saka tosaya gidan, kuma mutum za a iya kashe wannan magana ba sha ya da shi ba.
Kuma a shiga gidan a bincika a rushe shi. Amma yadda ka san ana kasuwan abin nan kawai ake yada magana kagin dama shi ake yi. Kuma duk ahli suna ne. Akwai mangana, akwai masallaci kwandila nan. Wani yi mangana, wani mangana masallaci kwandila nan. Na ga an shiga ciki ana ta zagi. To magana ɗaya ne ka bi Allah da manzansa da ka huta. Allah ya ce wala taqum ma laysa laka bi ilm. Kakka sai abun da baka da ilimi. Kakka sai wala ta hanyar kai ke yi. Da sunna manzo Allah ya wasafa wanda bai tabbatar da abu ba, shekura ne kuma zalunci. Ba wanda ya kai shi na Umar masai a cikin addinin Allah bayan shi na Abakar. Shi manzo Allah ya tura shi karɓi zakka. Shi zai ga manzo Allah cewa mutane uku ba su bayar ba. Shi an bace ɗaya. Shi zai ce to akwai faffa manzo Allah bai bayar ba, Abbas bai bayar da zakka ba, Khalid Walid bai bayar ba. To annan mangana taso. Duk inda manzo Allah yake son shi na Umar da siyasa kan gaskiya, ya ce kun zalunci Khalid Walid, kun ce bai bayar ba, a'a ya bayar. Duk abin da kuke so ya bayar ya mai da shi wakati. Kun bincika? Ya ce kwabba na da kuka ce bai bayar ba, saboda bukatun mutane mun karɓa zakansa kafin lokaci mai yi. Bai saya ba. Shi ce ya Umar, ba ku san babban mutum kamar babansa ba ne? Babban sai na Umar binciken da bai yi ba, manzala bai hankura ba, shi ya kuma shi daidai. Waɗannan abubuwan da aka faɗa, saukan Kur'ani, ko masallaci a kwandila nan, ka zo ka bincika da nassin Kur'ani da hadisi da hankali, aje shi zaman duniya. Ko arne ne kai kana so ka zama mutum, arne ne titi kake, ba inda a doke ka mutum, duk abin da ya zo ka sa baki ba ka san shi ba. Saboda haka hadisi na ce duk mutum da zai ringa faɗa abin da duk ya ji to makareci ne. Waɗannan abubuwan da ake yi in ka bincika duk ahli sunna. To abu uku ne sai an gaya maku. Neman shuhura. Imam Ahmad ya yi kuka kansa. Da ya zo Makka aka ce mutane Yaman sun kawo mara lafiya zai masa addu'a. Shi fashe da kuka. Wani ruwaya ya ce shuhura ya cuce mu. To a gani wani ahli sunna matasan ya yadda ikiriyan, ya yadda iki Allah don a san shi, ina sa san shi. Wani kuma kawai yana da bukatansa ne in shiga in zagi mutane wanda yana jin haushinsu. Waɗannan wani abubuwan da za ku bincika da kun ji kunya. Kuma mafi yawan da ke zuga su, ko lokacin da ake cewa malamai sun ce kara a yi zanga-zanga, wani suna kasa suna ga mafi yawa malaman ahli sunna suka ci a bari, suka ci a bari. To she su zuga. To wanda suke da mimbar, suke da fasaha, to suke da wannan na ahli sunna, su ne suke da jara'a. Kana tare da shi fiye da shekara 30, ka ma babansa wanka, ka birne shi, ka biya masa karatu a kan 50,000 dan siyasa shi zuba da kai.
Isi ne maka. So nawa ne in ba su Malam Nura da su Hawari suka doki mataki a na Usman bin Affan ba? Ya kai Usman bin Affan ana saci mutunci mu akan siyasa. Duk rayuwar da muke yi da su ya kai gacin da a zage mu. Ba kwan gara abin ba haka yake ba. Ina kira yan uwa su sai akwai Allah. Ni waɗannan abubuwa uku ban ce suna da kyau ko ba su da kyau ba. A'a, kafin ka soma bakinka ciki ka bincika. Sai in baka misali ɗaya, abin da ya shafi saukan Qur'an nan, ban ce yana da kyau ko ba shi kyau ba. Mutum da ya haɗa malaman koyo ku bari banzancen, ina so ya tara yan uwa mahaddata miliyan 50 ba tare da malamai sun sani ba, su sauka masa Qur'ani, su kawo Arafa, su hau wani abu na dutse, su ce Tinubu Allah ya taimake ka, za a yi shi. Ai ba sha nemi malamin ba, lokacin ba za a yi taro. Waye malamin? In dai na sai tara malaman yan wani mahaddata wanda sun haddace Qur'ani, gwalagwale mutane ba wanda ke ba su sisi, wasu kuma sauka suke yi. Shi ya fito da biliyan 10, Tinubu zai iya ba shi biliyan 20 in za masa addu'a. Shi ya ce a zuwa ya taro, ba shi ya gaya malamai ba, ku ci Allah ya ba Tinubu ci gaba shekara 1000, ba za a yi ba. Ahli sunna ma za su tafi. Ni ban yarda da sauka mu ba ni tun da Allah ya hace ni. Don ma Nura kanta Bakara, Hawari ya karanta Ali Imrana, Waziri ya karanta Fatiha, wa ya ce mu yi sauka? Ko da nasa abu na bida ne matuku. Ka zo ka faɗa don ka more ko a sayin ka. Wallahi billahi lazim, duk mutum da zai shiga hakkin mutuncin addini da na za a ga lahira. Ba haka ke yi ba. Kana da hakkin ka ji magana, ka zo ka tambayi dan uwanka. Ba yin zaka fifita dan siyasa, baka san shi ba, baka san amanansa ba, kalmarsa ɗaya. Ni da nake tare da kai da shekara 30, shekara 20, ka zo ka karyata ni don kana suma akwai kuɗi a ciki. Kuɗi, kuɗi. Sai in baku wani labari wanda satin da ya wuce. In za a baku labaran za ku yi mamaki. Malama aka zo aka gaya musu sati 2 da ya wuce cewa an gama sa hannu abin da yake da alaka na haraji. Arewa za a cutu, za a mutu, za a yi kaza. Ku gode ma Allah, wallahi akwai wasu 'yan siyasa da sun fi masu surutu ma amana. Muka taso satin da ya wuce gara jado ban da kafa mota aka tuka muka tafi. Aka zo malamai aka tara, shi aka je aka nema mataimaki speaker dan Kano ne, ya suna Barau da Cijo Barau, ko ya san shi a nan. Allah lakalin ba zaka masa adalci ba, in ka je mazabansa zaka masa addu'a. Muka zo muka tise shi da wasu, ba wanda ake mu ba. Muka zo muka tashi da sauran, akwai yan wa sanatoci, da sanata na Sokoto, gwamna na Sokoto, da sanata Shehu Buba, da saura aka zauna aka masa tambaya kama na cikin kabari. Shi na ce da Barau, an ce kai ne mai kira sallah da kama duk komai na nunka, ya za a yi an sa annu haraji a yi wannan barnan? Suna saurayen mu. Kafin tafi mun ɗauki malamin EBU wanda ya karanta lissafi kamar Fatiha, Mun ɗauki wani daga Sokoto, mun ɗauki daga ABU, mun ɗauki mutum da ya yi siyasa Bauchi, ba tsoro nan siyasa, abokin Buhari ne da amma zafinsa shi ya zare Buhari. Ina cikin shebura da ƴan wasu ka saurare mu. Shebura ya ce, malam, tun da aka kawo takardar na zancen haraji, an kafa kwamiti a kai, mafi yawan ba ma gane abin da ke ciki ba. Ana magana satin da ya wuce ne ba, ba ma karanta asance. Ya ce ni lissafi na yi, ba dalilin da za sa cewa an yanke abu. Ba mu ma zauna ba, mu ba mu kafa kwamiti. Shan zauna ne za a yanke, za a yi abu kafin a dosu gwamnati shugaban kasa. Ya ce shugaban kasa kuma da giman da yake yi da wanda suka tattauna da shi, shi ya ji mangana titi, bai ji an zo an gaya masa ko yi ba za a yi ba. Ya ce na ransa da Allah shi ne magana. Ya ce wasu sanatoci ba ma san me ake yi ba. To Dubayin da muka tafi da mu hau mimbari zo gida babba ne, ce ga abin da za a amfani ku ci nasara. Yayin da zan je wannan in ni da hawarin ko ni da abin nan mu zo mu taho, kafa na yana ciwo, mota na shiga na ji na dawo, na gaya muku ban munasaba. Amma ka zo ka ce barayi ne masu son kuɗi, masu kaza. Lokacin siyasa akwai dan siyasan da ya doke jirgi guda, ya zai doke ni da Dr. Sani da Dr. Bashir. Kusan Dr. Sani fi'il lazimi ne in ba kusan shi ba, ba maf'ulu. Su Dr. aka tafi an kai mu wani wuri da muka dawo daidai da kuɗin mai dukiya ne da mun ci a kawo mana miliyan 200 miliyan 3 za a ba mu. Tambaya suke saboda tsoro, me kuke so? Mun ci ba a buƙata. Amma akwai ranar za maku bayani kuma a tsine ma juna, a gan cewa ba ku da malamin banza, kuma ba tazkiya kan mu suke ba. Kuma ku ji tsoron Allah kan sha'anin malam. Mu ba mala'iku ba ne, amma a ringa bincika ƙofa mu a buɗe yake. Shi wani mun gana wani masallaci, wai an yi wani masallaci a nan Kwandila, ruru ana yi. Gidan malam Dr. San, ka je ka tambaye shi. Dr. San ya yi mimbari ɗaya, wannan mun ba za sake yi ba da ranar tashin kiyama. Abin da ake mangana wallahi babu kaba. Dr. Sani ina son dan wansa, ina son girman yan wansa, kuma kansa yake. Malam Bashir ina son dan wansa, a kuma ƙauna dan wansa yake. Ku tambaya ma ku ji. Shine nasihata. Ko ku kiyaye Allah. Hasada ko zagi. Ko so mu yi wasan zagi mana. Zagi na cici na uwaka da yan TikTok suke yi. Mu bincika asali sannan mu yi zagin gaskiya. Mu ga in na zage ka ko ka tuna kaburi shi ka motsa. Waye bai iya zagi ba? Kamar zai ke ce mu ne? Billahi lazim. Dr. San zai maka bayani ko Dr. Bashir zai maka bayani. Saka zuba da awaye. Kuma wasu wannan lokaci. Haka ke rayuwar ne. Kuma mafi yawa wanda suke asar wannan makiyanmu ne. Dubayin da yan tarika dan Tayar Bauchi ike fada lokacin da ake manganan Kur'ani Kur'ani. Ya ce ku zo ku tambaye mu. Mu ne shugabanni mu, idan laifi namu. Kun ji wani ya zage shi? Faɗa kamar bacci mai ke. Wanda yi tunkare shi. Khalifa ina ciki lokacin da muka zauna. Khalifa ya ce ga yadda magana ke. Bai ma kara bayani ba. Wai zage shi. Wannan taron ina ciki, Dr. Bashir na ciki. Shi shugaban Ahli sunna na Izala Bararo, ko baka san shi ba, ka dan tosaya masa mu, ka shi ka tambaye shi mana. Mangana da suka yi maka rabi ma ba su gaya maku ba. Mangana ce ka ji shi ka zuba da awaye, yadda aka sa masa takalmi da rawani saka zuba da awaye. To amma ba zan yi magana ba tunda ban san yadda abun zai kare ba. Ba zan ce kyau ko ma kyau ko da kowa da fahimtarsa. Amma ni na roƙon ku ko ahli sunna, zaka yi mamaki wanda suka sa baki naka ne mutanen, amma neman a san shi, neman 'yan siyasa su kira shi ba shi kuɗi ko wani abu a zuciyarsa dama baya son ka, sai wannan maganan banza. Dan siyasan ne mai dan siyasa ne zai ma sancin haraji kare ake yi yanzu ake so a zauna. Ko roki Allah, Allah ya sa su mafahimce su zauna. Wanda bai ma san me ake yi ba, barantana sa hannu. Sun ce a kawo takardar da kuka shirya, nastafid minhu. To kana da waɗannan zama da su abubuwa kadan kenan da za a ji a zauna tattauna da su, mu tosaya ma juna. Ka ga yan wanka ne ka tsine masu, ka cuce su. Yadda kake tunani ba can suke ba. To wannan shine bayani. Allah ya samu dace.